To hikima ta zakar kono, akwai hikima a cikinta. Hikimar da ke cikinta, za a zanki kyautata ma talakawa da miskinai, domin za a hana su zuwa kwaraka a wajen waɗanda suka yi abinci makwabtansu. Shi ma an ba shi zakar kono, ya je ya gyara ya yi abinci, kenan ba sai ya je kwaraka ba, ɗaya ba sai sun je ɗauka ido a gidan makwabta. To dan a yalwata ma talakawa na musulmi su samu abinci ranar Idi, shi yasa aka sharɗanta zakar kono a yi ta. Kuma dan su ma su yi ta murna da farin ciki, ba su tunanin suna kallon ana tuwo can gidan gidansu ba a yin tuwo. To wannan yana daga cikin hikima da aka sanya ainihin zakar kono. To kuma yana sa mutum ya koyi yin alkhairi, saboda yara idan kuka aike su da zakar kono suna kai wa mutane, idan sun ga ana ba su dan tukuncin karago ɗan baka nan daɗi ke da kwai. Kuma yaro ya ga yadda ake yin alkhairi, shi ma in ya tashi sai ya zanki. To wannan yana daga cikin ainihin hikima ta zakar kono. Sannan babban hikima ta zakar kono, zakar kono tana tsarkake mai azumi. Ka san tufafi masu kyau idan aka wanke su aka goge suna ƙara kyawu, ya da ka bar su ba wanki ba guga ko. To haka nan azumin ka mai kyawu ne, amma idan ka fitar da zakar kono, to kamar ka ɗauko omo ne sokilin ka wanke tufafinka, ka feshe su da turare, ka goge su su yi to sabi fil. To haka nan azumin wanda ya fitar da zakar kono yake bambancin shi da azumin wanda bai yi da zakar kono ba. Shi wanda bai yi da zakar kono ba, ka san azumi ba a rasa ka zo ka zauna ka yi ta wani abu wanda Allah ya hana, kamar cin naman yan uwa, yi da wani, ko ƙarya ko zalunci ko shirya wani keta, kuna iya ku yi wannan duka a cikin azumi, ko ku zo ku yi ta wasu abubuwa wanda dai Allah bai yarda da su ba. To idan ka hitar da zakar kono, kamar ka wanke kanka ne daga waɗannan abubuwan da kai ƙanana waɗanda Allah baya so, shikenan ka tsarkaka, ka zama ka hito fes, baka da wani ainihin zunubi da ya rataya gare ka. To saboda haka hikima kenan ta zakar kono. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, an karbo daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya yarda da aikin sa, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr. Annabi ya wajabta zakar kono ga musulmi bayan an gama azumi, saboda ita zakar kono duhuratul lisa'im, mai tsarkake mai azumi ne, minan lagawi, daga maganganun banza da ya tayi, warrafasi, da alfasha da ya tayi, wa tu'matul lil masakin, kuma tana yalwata ma miskinai ita zakar kono, su ji cewa su ma sun wadata. Kamar addaha qabla salat, wanda ya hitar da zakar kono ya ba da ta kamin ya tayi idi, fa hiya zakatun maqbula, to zakka ce karɓaɓɓa. Domin zakar kono ana son ka bayar da ita kamun ka ta idi. Kar ka yarda ka hidda ta ka ce bari in bari sai na dawo idi in kai ma mutane ita. In kai haka nan ba ta zama zakar kono ba, ta dai zama sadaka, amma ba ka yi zakar kono ba. Zakar kono ana son a bayar da ita kamun a kai masallacin idi, a haka ake so. In ka ba da ta bayan zuwa idi, to wannan sadaka ce kai, ba zakar kono ba ne. To wannan hikima kenan ta zakar kono. Yanzu sai magana akan wani irin kalar abinci ne ake fitar da zakar kono. Kalar abincin da ake fitar da abincin kono, duk abin da ɗan adam ke ci na alkama, masara, shinkawa, dabino, maka, hatsi da sauransu, duka waɗannan abinci ne na 'yan adam, da su ne ake fitar da zakar kono. Ba a hidda ta da abincin ainihin dabbobi. Ba za ka je ka so ciyawa ba ko harawa ko kuma abin nan mai ake ce mashi dussa, ka ce za ka ba da dussa ita ce ainihin zakar konon ka. Wannan ba gaskiya ba ne, ba a yarda da shi ba. An Ibn Umar, an karbo daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya da aikinsa, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr min Ramadan. Manzon Allah ya wajabta zakar kono, ainihin za a ba da sa'an, tiya guda ne ake ba da ga kowane mutum, min tamrin, ta dabino, aw sa'an min sha'irin, ko kuma tiya guda ta sha'ir, shine hacci. Kenan duk abin da zaka ba da tiya guda ne, in ka ba da ya isa, shine muddin guda huɗu. Tiya guda shine kambacin wannan muddin nabi guda huɗu. Ka cika ta tiya guda ka ba da taka, ka cika ka ba da ta matar ka ta farko, ka cika ka ba da ta.